Mutane idan aka ƙi musu yadda suke so, bore za su yi, kuma babu yadda za ka yi da su. Tun daga 2015 idon talaka ya buɗe, zaɓen Buhari, biri ya gane ashana, sun gane cewa idan suka taho da guguwa za su iya cin nasara. Saboda haka idan APC ta ƙi yin adalci, to ba ita kaɗai ba ce wa jam'iyya. Ai kaɗan ma suka gani, don ina ganin cewa ba mu shirya ba sosai, kuma ba mu yi abin da yake daidai ba tun da farko. Saboda haka shi yasa waɗannan matsalolin suke faruwa. Maka waɗannan matsaloli ne wanda suka faru da ita jam'iyyar da ta ƙi yadda ta tsallake ko kuma ta kaucewa kurakuran da jam'iyyar PDP ta yi na son zuciya da rashin adalci. To, shi wannan babban taron shine peak, shine ga abin da ake cimma jam'iyya ta ɗauki rai ta ci gaba da hidimominta. Amma abin da yake fara yana fara ne daga ward, inda za a yi zaɓe na congresses a local government, a yi na jiha, wanda duk kowa ya sani a ƙasar nan, ya san irin almundahanar da sakarcin da aka yi cikin wannan congresses. Congress ne wanda aka yi a ward ba a magana, an ƙi ba mutane dama su zaɓi wanda suke so, an ƙi barin ita demokaradiyyar ta kama ƙasa, tunda sai da irin zaɓe kana shi ne za ta kama ƙasa. Kana an ma bar an ma riƙa yi ma constitution ita jam'iyyar karan tsaye. Ciyaman na jam'iyya na jiha shi yanzu aka ɗauka aka maida sakatare don son zuciya, aka ɗauki sakatare aka maida shi ciyaman a jam'iyyar APC, wadda ta zo da niyyar cewa za ta gyara harkokin zaɓe yadda za a riƙa samun zaɓe mai inganci. To kaga duk ga mai lissahin siyasa wanda suka gogu a cikinta sun san cewa dama ya mutsi ne ake jira zai faru, kuma gashi na mun fara gani. To, kowancan karan da aka yi mai irin wannan tambayar, na ba da wani ansa cewa idan dai har abin da ya ci PDP wadda ta shekara 16 tana mulki a ƙasar nan bai batta ba, to yana iya cin APC mai shekara 8. Mene ne kuma? Shine rashin adalci, son zuciya, rashin gaskiya, dole sai na yi karfa-karfa. Ita kuma siyasa waɗannan abubuwan ba nata ba ne ba. Tana son a riƙa tahiya da al'umma, a tahi da su gabaki ɗaya domin a samu yardar su, domin a nemi mulki a samu, don abin nan da yardar su ne mulkin zai yi daɗi. Amma yadda aka taho da wannan ƙarawar, duk jihohin Najeriya kuka ake, duk local government ɗin Najeriya kuka ake, kuma mun fara ganin rashin tasirin wannan abu zaɓen. Wannan ya nuna cewa mutane idan aka ƙi musu yadda suke so, bore za su yi, kuma babu yadda za ka yi da su. Tun daga 2015 idon talaka ya buɗe, zaɓen Buhari, biri ya gane ashana, sun gane cewa idan suka taho da guguwa za su iya cin nasara. Saboda haka idan APC ta ƙi yin adalci, to ba ita kaɗai ba ce wa jam'iyya. Mutane za su bata su je su yi jam'iyyun da suke so. Ba mu fata a haka, muna fata ta dura a sauri a farga a san yadda za a gyara abin. Amma idan ba a gyara ba, wanda wuri ya ƙure, in ba a gyara ba, to ga APC can cikin kwandon shara. Muna da gogaggun 'yan siyasa wanda sun san kwanoninta da lungunanta. Idan aka yadda aka buɗe abun nan, ya kasance an ba su dama su je su tuntuɓi mutane domin a nemi gyara a duk jihohin ƙasar nan da local government ƙasar nan da ward ward ɗin ƙasar nan, za a iya samun nasara tunda akwai ɗan sauran lokaci. Amma lokacin da ke garin mai ƙaranci ne, ya kusa ƙurewa. Idan ba mu wannan ba, jihohin da APC za ta rasa ba kaɗan ba ne ba. Kuma a national ɗin ma ba mu da tabbas in cewa in Buhari ya bar mulkin nan, ba mu da tabbas cewa APC za ta iya abin nan.
DW. Made for minds.